دستورنا هو فخرنا وأنيسنا، هو عزنا، هو جاهنا، هو نورنا لطريقنا. أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم؟ أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم؟ أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم؟ أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم؟ قمم العلا بعقولهم.
الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farko muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan tasha ta Sunna TV, tasha wadda take mai albarka, wadda take isar da saƙon Alƙur'ani, saƙon Allah, take isar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da wannan tasha, ya ƙara alkhairan da suke cikinta, ya nesantar da mu duk abin da muke tsoronsa. Darasinmu insha Allahu shine ta yaya zan haddace Alƙur'ani, shine darasinmu. Ta yaya zan haddace littafin Allah madaukakin sarki. Kafin mu shiga wannan nukɗa a kai tsaye, muna buƙatan mu san menene Alƙur'ani, domin duk abin da kake so ka haddace to ya kamata ka san menene, sannan kuma ka san ƙimarsa da girmansa. Na farko, malamai sun yi ta'arifin Alƙur'ani ta'arifai masu yawa. Daga cikin ta'arifat akwai ta'arifin da malamai suka ambaci Alƙur'ani da cewa huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bilafzihi wa ma'anahu almanqulu bitawatur almufidu lilqat'i wal yaqin almuta'abbadu bitilawatihi almaktubu fil masahif min awwal surati al-fatiha ila akhir surati an-nas. Wannan shine definition ko kuma ta'arifi na Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne na Allah maɗaukakin sarki, zance ne na Ubangiji Allah maɗaukakin sarki wanda ya saukar da shi ga cikamakin annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da lafazinsa sannan kuma da ma'anarsa, wanda kuma aka naƙalto shi bitawatur, bi ma'ana ilimin hadisi attawatur shine ya tabbata da dukkanin hanyoyi da ake tabbatar da isowan saƙo, wanda yake yanke duk wata shakka da kuma yake tabbatarwa da yaƙini da samun yaƙini. Sannan littafi ne wanda ake yin bauta da shi da yin tilawansa. Karanta Alƙur'ani littafi ne wanda idan an karanta za a samu lada, kuma shi ne wanda muke riƙe da shi a hannayenmu yanzu, wanda yake rubuce a cikin takaddi daga suratul Fatiha, ita ce sura ta farko, har zuwa ƙarshen sura ta Alƙur'ani, ita ce suratul Nas. Wannan shine Alƙur'ani. A cikin wannan tarifi na Alƙur'ani yana nuna mana abu na farko cewa Ƙur'ani kalamullah. Da zaran an ce zance ne na Allah, to zancen Allah yana sama da dukkanin wani zance. Babu wani zance da za a ce sama da zancen Allah maɗaukakin sarki. Idan ka ɗauka wannan nukɗa cewa kalamullah ka tsaya ita kaɗai ta wadatar da ta nuna maka girman Alƙur'ani. Sannan sai aka ƙara da cewa wanda aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shine cikamakin annabawa. Annabawa su ma suna da matakaiya da daraja a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Daga cikinsu akwai ulul azmi minar rusul. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikinsu, sannan kuma shine shugabansu. Wannan Alƙur'ani da lafazinsa da ma'anarsa dukkaninsu guda biyu daga Allah Maɗaukakin Sarki suke. Sannan babu wani shakka da yake nuna cewan Alƙur'ani ya samu wani naƙasu ko wata barazana ko ƙari a cikin Alƙur'ani. Jihohi da yawa, ɓangarori da yawa suna nuni a bisa wannan kuma suna tabbatar da wannan. Daga cikin waɗannan ɓangarori akwai mahaddata littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Mahaddata littafin Allah Maɗaukakin Sarki tun da aka saukar da Alƙur'ani suke haddace Alƙur'ani, har yau suna nan ba sa yankewa. Wannan ya karɓa a bakin wannan, wannan ya karɓa a bakin wannan, haka nan har lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga damansa ya ɗauke littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ɓangare ne wanda yake tabbatar da cewa Alƙur'ani babu ƙari a cikinsa, sannan kuma babu naƙasu a cikin Alƙur'ani. Inda akwai ƙari ko akwai naƙasu, wa'annan alarammomi da an samu saɓani a cikinsu, ba zai yi su yi ittifaƙi dukkaninsu ba, alhali akwai saɓani a ciki, ko wani ya ƙara ko wani ya rage daga cikinsu, sai wani ya ce a'a, bai gamsu da wannan ba. Sannan Ƙur'ani bai tsaya a nan ba, a dukkanin Ramadana shine abin da ake karantawa a masallatayya a dukkanin faɗin wannan duniya ɗin. Duk inda ka je kuma za ka ji karatun iri ɗaya ne, yanda yake da lafazinsa da ma'anarsa za ka ji kala ɗaya ake karantawa. Babu wani wanda ya ƙware da Larabci ko ya ƙware da lugatul Arabiya ko wani abu na fasaha wanda zai zo ya canja wata kalma a cikin Alƙur'ani. Wa'annan masu maimaita shi a masallatayya ba za su bar shi ba. Wannan ma yana tabbatar maka da cewa Ƙur'ani littafi ne wanda ba a iya taɓa shi, ba a iya jefa masa wani abu da zai kawo naƙasu a cikinsa. Hakanan ɓangarorin suna da yawa. Malaman fikihu a cikin Alƙur'ani suke istinbadi. Idan wani zai ƙara wani abu ko ya rage wani abu, to sauran 'yan uwansa ba za su yadda ba, ko ya canja wani abu na Alƙur'ani, na lafazi ko na ma'ana Alƙur'ani, to ba za su bar shi ba, face kaga sun mayar masa da raddi akan abin da ya yi. Hakanan ɓangarorin waɗanda suke karanta ilimi na nahau da ilimi na lugatul Arabiya da sauran ilmomi, musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba ma sukan yi istinbaɗi cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda me? Saboda abin da muka faɗi na farko, Ƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Maganar Allah kuma tana sama da maganan dukkanin wani mai fasaha ko ƙwarewa ko jin ya kai ko yana da wata dabara, ba zai iya yin wata magana wadda ta kai maganar Allah Maɗaukakin Sarki ba. A bisa wannan, manzo sallallahu alaihi wasallam, idan Larabawa da suke da fasaha sun zo da wasu fasahohi da suke so su nuna masa saboda su kau da shi akan abin da yake kansa, annabin Allah baya gaya musu komi sai ya karanta musu Alƙur'ani. Da zaran ya karanta musu Alƙur'ani, sai su gane cewa ba magana ce ta ɗan adam ba, magana ce ta Ubangiji da ya dukkanin halittu gaba ɗaya. A wannan tarifi a cikinsa malam sun ce almuta'abbadu bi tilawati, Ƙur'ani ana yin bauta da tilawarsa. Wanda ya karanta Alƙur'ani ya san ma'anarsa ko bai san ma'anarsa ba, to yana da lada, matuƙar ya karanta Alƙur'ani yadda ya dace a karanta shi. Wata ruwayan ma ta zo ingantaccen hadisi cewan wanda yake ƙoƙarin karantawa yana ta da baƙi Alƙur'ani, yana karanta Alƙur'ani da ƙyar da ƙyar, yana da lada guda biyu. Wanda kuma ya ƙware wajen karanta Alƙur'ani, Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kan yana tare da zaɓaɓɓun mala'iku waɗanda suke masu girma, wanda suke kai komo, yana cikinsu saboda ƙwararre ne wajen karanta Alƙur'ani.
Babu wani littafi da za a ce ka karanta baka fahimci abin da ke cikinsa ba sannan ka samu lada, sai littafin Allah Madaukakin Sarki. Sauran littattafai idan ka karanta sai ka fahimci me suka kunsa, shi zai sa ka samu lada. Sai malam ya ce da mu wanda yake rubuce a cikin takaddu da suke hannunmu. Daga Suratul Fatiha, ita ce sura ta farko a jerin surori na Alƙur'ani, zuwa Suratul Nas. Wannan shine ta'arifin Alƙur'ani da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ma Larabawa da shi. Wanda yake jin Larabci ya san Ƙur'ani littafi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, saboda abin da ya ƙunsa na abin ban mamaki da kuma shari'a wanda take kyautatacciyar shari'a. Wanda yake karanta Alƙur'ani yana fahimtan wannan cewa littafi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan mu'jiza ta Alƙur'ani. Wannan mu'jiza ta Alƙur'ani da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, mu'jiza ce wadda take ta gagari dukkanin Larabawa gaba ɗaya. Gashi suna yin Larabci, suna magana da harcensu Alƙur'anin ya sauka. Balarabe ne, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya gaya mana, ƙur'anan arabiyyan. Ƙur'ani ne wanda yake balaraben littafi, littafi ne wanda yake balarabe, amma kuma ya gagari su Larabawa ɗin. Don me? Saboda magana ce ta Allah. Da kuma dukkaninsu za su haɗu don me? Don su kawo wani abu kwatankwacin Alƙur'ani, ba za su iya kawowa ba. Ko da kowa zai kawo fasaharsa, wanda ya iya ilimin nahau ya ce ya kawo fasaharsa, wanda ya iya balaga ya kawo fasaharsa, wanda ya iya ya sun hukunce-hukunce na shari'a, wanda ya sun ɓangare, kowa da ɓangarensa, a tara mutanen da suke da ilimi a ɓangarori daban-daban, a ce ku zo ku haɗu ku yi wata sura ko ku yi wata aya ko ku yi Ƙur'ani gaba ɗayansa, wa'annan ba za su iya ba. Da za ka tara mutane waɗanda suke ba musulmai ba, kowanne ka ɗauki Ƙur'ani ka bashi, ka tara injiniyoyi, sai ka ɗauki Ƙur'ani sai ka ajiye musu gabansu, kar ka kawo musulmi a cikinsu. Sannan kuma ka tara waɗanda suka san ilimin balaga, ka ajiye musu Alƙur'ani. Ka tara waɗanda suka san ilimin nahau, ka ajiye musu Alƙur'ani. Ka tara wanda suka san shari'a ta zamani, ka ajiye musu Alƙur'ani. Ka tara kowanne da ɓangarensa, sai ka ajiye musu Alƙur'ani, ya zamto kuma suna jin Larabci, sai ka ce su duba maka wannan littafi, su leƙa cikin wannan littafi, su karanta, su ƙiyasta da irin fasahar da suke da ita. Idan suka leƙa cikin Alƙur'ani, kowanne daga cikinsu zai iya ce maka wannan littafi ya kere irin fasahar da yake da ita. Don me? Magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, gamammiyar magana ce, magana ce ta gaba ɗaya, kuma a dunkule, kuma cikin sauƙi da fahimta. Inda za ka ce wani ɗan adam ya yi maka wata magana mai yawa wanda kuma cikin kalmomi ɗan kaɗan, ba zai iya maka maganan ba, face ya sha wahala wajen yin maganan. Shi yasa masu waƙe Larabawa ko masu magana suke ƙoƙari wajen su ga sun yi fasaha a cikin maganarsu. Darasi na gaba, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda, za mu shiga tahaddi, shine gagarabadau da Ƙur'ani ya yi ma Larabawa kuma suka gagara kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya yi mana muwafaka, kuskure Allah shi gafarta mana.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا.
أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun ɗan yi hutu na 'yan mintoti, za mu ɗora a inda muka tsaya. Mun yi magana ne akan tarifi na Alƙur'ani, shine littafin Allah Maɗaukakin Sarki. A yau, a yanzu, a wannan ɗorin gaba da za mu ɗora, muna so mu ɗora tahaddiyat da Alƙur'ani ya yi ma Larabawa a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi, da kuma bayan an gama saukar da shi, da ma wannan zamanin da muke cikinsa. Ƙur'ani tahaddi ne ga al'umma dukkaninta waɗanda suka ƙi yin imani da shi. Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar da Alƙur'ani ga annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai kafurai suka yi inkari akan Alƙur'ani, suka yi inkarin cewa ba littafin Allah ba ne ba, suka yi inkari cewa ba Allah ne maɗaukakin sarki ya saukar da shi ba, suka yi inkarin cewan tatsuniya ne, ko kuma magana ce irin ta bokaye, ko kuma magana ce irin ta sihiri, ko kuma wani mutum ne ma ya koyar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka yi dai ƙarerayinsu a bisa abin da za su iya faɗa. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da su, Ƙulla in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahiran. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mutum da aljan za su taru don su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, su taimaka ma junansu wajen fasaha, aljanu su ɗauko fasaharsu, mutane su ɗauko fasaharsu, sai su zo su haɗa a wuri ɗaya don su kawo kwatankwacin Ƙur'ani. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani ba, ko da sashinsu na taimaka ma sashi. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su a jumlance gaba ɗaya Ƙur'ani gaba ɗayansa. A wata sura Allah Maɗaukakin sarki cewa ya yi, am yaqulu naftara, su kafurai suna cewa kai manzo sallallahu alaihi wasallam, kai wai ka ƙirƙiri Alƙur'ani. Qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi, ka ce da su su zo da surori guda 10 kwatankwacin Alƙur'ani. Wada'u man istata'tum, ku kirayi duk wanda za ku iya, min dunillahi, amma koma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in kun kasance kuna masu gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba, fa'alam annama unzila bi ilmillah, to ka sani cewa wannan Ƙur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah. A wata sura Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu tahaddi da cewan su kawo kwatankwacin sura, am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi walamma ya'tihim ta'wilu kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu zalimin. Allah ya ce ku kawo kwatankwacin sura ɗaya a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce ba za su iya ba, sai dai kawai su sun bibiyi sunnar waɗanda suka gabace su, shine sun faɗi irin abin da waɗanda suka gabace su suka faɗa, shine suka ƙaryata, suka ce ƙarya ne kawai, amma ba tare da za su iya yin wani abu ba. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu tahaddi da cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce don kun kasance kuna kokonto daga abin da muka saukar ma bawanmu, Allah ya ce fa'atu bi suratin min mislihi wada'u shuhada'akum, Ku kawo sura ko da ya take, sura ƙarama wadda take da aya 3 ko aya 4 ko ma ƙasa da haka idan akwai, ku kawo wata sura. Allah Maɗaukakin sarki ce fa in lam taf'alu, idan ba su iya ba, to walan taf'alu, ba za su iya ba. Allah ce fattaqun nara, ku ji tsoron wuta wadda ake hurata da duwatsu da kuma mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walan taf'alu, ba za su iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani ba, ba za su iya ƙirƙiro wani abu ya zamto kwatankwacin Alƙur'ani ba. Waɗanda ma suka ƙirƙiro, idan ka kawo Alƙur'ani ga wanda ya ƙirƙiri wani abu, ga wanda yake jin larabci, ba a maganan wanda kan baya jin larabci sannan bai san larabci ba, shi kan yi ƙur'ani ko ya kwaikwayi ƙur'ani, shi ba a maganansa. Ana maganan wanda misali ya iya larabci, ya ƙware a larabci. To ko da wanda ya ƙware a larabci ya kawo, idan ka kawo shi da Alƙur'ani, za ka ga ba zai taɓa kama da Alƙur'ani ba. Shi yasa malamai na ulumul Qur'an sun tattara irin waɗannan surori da maƙaryata suka ƙirƙira, irin Musailamatul Kazzab da waɗanda suka biyo bayansu, suka ƙirƙiri ƙarya suka ce daga Alƙur'ani ne. Misalin ma ba yi da daɗi a kawo maka saboda baya kama da Alƙur'ani. Domin Musailamatul Kazzab, wanda yake kusa da shi ya san ƙirƙira yake, da ya ƙirƙiri abin da ya ƙirƙira, shi ma yana so ya ce ga Alƙur'ani an masa wahayi. Sai abokinsa yake cewa da shi, mu ce kawai ƙarya yake, ya fi mana sauƙi. Su ƙaryata wai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi masa sauƙi. Ya ce domin wannan idan ka kawo, hankali ma ba zai iya ɗaukansa ba, saboda baya muwafaka da hankali. Ƙur'ani zance ne wanda yake yana da tsari, sannan kuma yana muwafaka da dukkanin wata ƙwaƙwalwa wadda take da lafiya, ba ta da illa a tattare da ita. Idan ka ga ɗan adam ya samu tangarɗa wajen Alƙur'ani, ya ga wani abu bai yi muwafaka da hankali ba ko kuma bai yi muwafaka da fahimtansa ba, to fahimtarsa ne take da matsala, ba Alƙur'ani ne yake da matsala ba. Da zaran ya fahimta, zai ga abin da bai fahimta ma, abin da yake kokontonsa da, in an fahimtar da shi sai ya ga abun yana kan daidai, ba yanda ƙwaƙwalwansa ta bashi ba. Saboda haka Ƙur'ani littafi ne wanda ya yi ma mutanen duniya gaba ɗaya tahaddi. Littafi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bai san shi ba, ya yi nesa da shi, shi ne yake ganin abin tsoro ne ko wani littafi ne wanda ya zo da ta'addanci. Ƙur'ani ya zo da adalci ga waɗanda suke musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba, da waɗanda ma suke mushirkai, da ma dabbobi, da ma dukkanin halittu. Ƙur'ani gaba ɗaya ya yi musu adalci, ya tsayar da su a wurin da ya kamata a tsayar da su. Mai ma'ana, dabba karan kanta a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata adalcin kada a cutar da ita. Hakanan wanda yake ba musulmi ba, Ƙur'ani ya masa adalci kada a cutar da shi. Hakanan ɗan kasuwa, Ƙur'ani ya tsara masa yadda zai gudanar da kasuwancinsa. Hakanan mai neman ilimi, Ƙur'ani ya tsara masa yadda zai nemi iliminsa. Babu wani abin da za ka nema na alkhairi face ka same shi a cikin Alƙur'ani. In ma ka same shi an yi bayaninsa filla-filla, ko kuma ka samu an kawo maka bayaninsa a dunkule, kai ake so ka ɗauki yanzu abin da yake dunkulen sai ka warware shi filla-filla don ka fahimce shi. Shi yasa Allah Madaukakin Sarki ya dunkule mana ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi masu ilimi idan kun kasance ba ku da ilimi, to ku tambaye su, za su yi muku bayani. Wannan ayan ta shafi duk wani abin da misali ya zo a dunkule, Allah sai ce fas'alu ahla dhikr. Saboda haka Ƙur'ani littafi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ta hanyar saukar da shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Alƙur'ani dukkanin wata kariya A darasi na gaba insha Allahu za mu yi bayanin yaya Ƙur'ani ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wata kariya da kake ganin za a ba wa wani littafi, to Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi kariya wajen saukar da shi, ya ba shi kariya bayan ya saukar da shi, ya ba shi kariya a lokacin karanta shi. Shi yasa Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani, sannan kuma mu za mu kiyaye shi. Ta wace hanya? Ta dukkanin hanyoyin da ake kare maganar da aka saukar da ita. Ana kare magana ne ta hanyar rubuta ta. Duk abin da aka rubuta to an ba shi kariya. Shi yasa ake rubuta rasit, ake rubuta, ake rubuce-rubuce, ake waye-waye. Don me? Saboda wannan rubutun shine dalili. Da za ka ce kun yi alkawari da wani, to abin da za a nema kun rubuta. To Ƙur'ani ya sauko, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci manzonsa sallallahu alaihi wasallam da masu rubutu su rubuta Alƙur'ani. Bayan wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya haddace, ya kiyaye Alƙur'ani ta hanyar a haddace shi Alƙur'ani din. Saboda haka ya zamto akwai mahaddatan Alƙur'ani da yawa. A darasi na gaba insha Allahu za mu yi bayani ta yaya Alƙur'ani ɗin ya sauka. Abinda muka faɗi daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah shi gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
All across ocean and land.